Wanne ne addinin farko? Shine addinin da Annabi ya zo da shi. Kuma muka ce wannan addinin na farkon ba fatoyinmu ba, a'a, a duba a cikin Alƙur'ani, a duba a Sahihil Bukhari, a duba a Muslim, a duba a kaza. Yanzu ba kwa gani kamar yadda na faɗi da Abubakar Gumi ya ce musu su sanya littattafansu su karantar, da suka ji tsoro asirinsu zai tonu, sai suka ɗauko littattafan Musulmi suka sa suna karantarwa. Suna karantarwa, ba ku ganin yanzu abubuwan suna yin ɗaya? Sai ka zo ka bi sallah a masallaci ma baka gane ɗariƙa ne ko Izala ba. Ko ka san ana haka? Albarkar karantarwa ce ta Ƙur'ani da sunna. Yanzu kowa ya bar tatsuniya, ya bar mafarki, ya bar gatanan gatanan ku. Kowa yanzu in ka je ka samu kowace irin ɗariƙa ko menene, sai ka ji ya ce a sa Bulugul Maram, sai ka ji ya ce a sa Riyadu Salihina. To ana nan, ana nan, sai a ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusallimu ala yamin, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa ala shimal, assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi yana sallama biyu. Na haka sai ka ji masallacin sun koma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. In aka matsa gaba sai a ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza sajada sajada thaniya lam yanhad hatta yajlisa. Annabin ya dago daga sujuda ta biyu baya tashi sai yayi zama. Sai ka ga duk masallacin suna jilsatul istiraha. To Kadiriya suke, Tijjaniya suke, Naƙashabandiya suke yi, Izala suke, Salafiya suke yi. Kai yanzu ka zo sai ka ga sallar duk iri ɗaya ce. Kun ga ashe mu ahli sunna abin da muke cewa, ba cewa muke wai ka bar ɗariƙar ka ka dawo tamu ba. Yo ai mu ba mu da ɗariƙa. Ba cewa muke ka bar ƙungiyar ka ka dawo tamu ba. A'a, ka bar ƙungiyar, ka bar ɗariƙar, ka bar wannan ruɗanin, ka dawo Ƙur'ani da hadisi. Kuma wajen bin Ƙur'ani da hadisi ba ka nufin sai ka zo ka karɓa a wurinmu, ba ka nufin sai ka zo mun yi maka wankan tsarki, ba ka nufin sai ka zo ka rubuta sunanka a wurinmu, ba ka nufin sai ka zo masallacinmu, baya nufin sai ka zo makarantarmu, baya nufin sai ma mun san da kai. A duk inda kake, ka je ka bi Ƙur'ani da hadisi, zaka ga kanmu da naka ya haɗu. Saboda haka salonmu na kira zuwa ga haɗin kai, mu ba cewa muke kar a yi maganar aƙida ba, cewa muke a yi maganar aƙida don a bayyana mecece mugunyar aƙida, mecece bid'a, don in aka bassu to za a zo a haɗu a kan sunna. Mu abin da muke cewa kenan. Amma in aka ce da mai sai da manja, da mai sai da injin oil, eh? Da wane da yake haƙar kuza, da wane mai haƙar kwata, da wane mai haƙar shadda, duk a zo a haɗu. To kuma kada wanda ya ce akwai wari, kada wanda ya toshe hancin shi in aka shigo. Jama'a, an shirya gaskiya? Sai a ce a'a, to jama'a, abin da za a yi, kowa in ya tashi, kai bakaniken babur, ka je ka wanke injin oil da fetur, ka sa farar riga, ka yi ado, ka sa turare. Kai wane mai kwasa kashi, kai wane mai kwasa kwata, kai wance mai kaza, kowa ya je wanka, a zo a haɗu. Sai a ce to jama'a, saboda mutunta juna, kada wanda aka ga ya toshe hancin shi yana cewa da wari. An shirya gaskiya ko ba a shirya ba? To saboda haka in aka haɗu a cikin tafiyar da babu shirka, babu bid'a, to ita ce tafiyar da za a samu babu rikici a ciki. Amma in har za a yi birin-birin, to kuna ganin dai abin da ya faru. Shekara ta 1434 ɗin nan da aka fita cikinta, ita ce shekara ta 2013 ta Bature, ita ce shekarar da ta bayyana abubuwan da muka daɗe muna faɗi a tarihin Najeriya. Sai ga 'yan Ƙadiriya sun yi faɗa da 'yan Tijjaniya. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Dukkansu suna zikiri, amma wannan ya ce wannan ɗan bidi'a, wannan ya ce wannan zindiki, wannan ya ce wannan kaza. Ga kasusuwan nan suna yawo a hannunku. Haka ne ko ba haka ba? Ana nan sai muka ji ta ɓalle tsakanin 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a. Duka ga kasusuwan nan, in baka da su ka zo nan, muna da su. Ana nan sai muka ji ta ɓalle tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniya. To amma kun ga a da waɗannan nau'ukan nan guda uku ko sun haɗe kansu akan Ahli Sunna, sun ce Ahli Sunna mu ke raba kai. Su sai suka haɗa kansu, amma ba su yi addressing Ba sa so a tattauna matsalolin da suke bambanci tsakaninsu. Ko kun fahimta? Sai ga wancan ɗan Tijjaniya yana raddi ga wancan ɗan Ƙadiriya, ɗan Ƙadiriyan can yana cewa dan Allah 'yan Izala, mu kenan yake roƙo, wai mu ja baya mu rabu da shi. Kaga ya yadda kenan mu ne muke faɗa da biɗa ko? To ya ce a ja baya. Kaga sai yake tabbatar maka da me? Yake tabbatar maka da wannan rufa-rufar da suka yi bata rufu ba. Can kuma sai gashi tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a. Yanzu halin da ake ciki kenan. Yanzu 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya sun raba gari, 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a sun raba gari, 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a sun raba gari. Mu kuwa tuntuni dama ba a haɗa mu a injin niƙa ɗaya ba. Ko kun fahimta, jama'a? To a ƙarƙashin wannan, in kun fahimta jama'a, mu Ahlus Sunna muna kira ne a haɗa kai, amma a bisa kowa ya bar bid'ar da yake. Kuma ma'aunin gane bid'ar ba shine da mu ba. Ma'aunin shine kana zaune a ɗakin ka, ka binciki abin da kake, akwai shi a Ƙur'ani, akwai shi a Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i da Ibnu Majah, akwai a Muwatta ta Imam Malik. Wannan abin da kake yi akwai shi a cikin littafin Tajul Jami lil Usul? Wannan abin da kake akwai a cikin Risala? Wannan abin da kake akwai a cikin Izziya? Ka binciki wannan da kyau. To daga nan ne sai ka gane to wannan abin, waɗannan su ne littattafan Musulunci, to babu a ciki, to a ina aka samu naka? Ko kun fahimta, jama'a? Ko kuwa yanzu duk girman Risala za ta karantar da komai, amma ba za ta karantar da tsarkin zuciya ba da zikiri. Duk girman Bukhari, duk girman Ƙur'ani zai karantar da komai, amma ba zai karantar da zikiri ba, ba zai karantar da tarbiyya ba, sai an koma wasu littafai daban. To daga nan ne sai kana ɗaka sai ka gane abin da kake daidai ne ko ba daidai ba ne. Ba ka buƙatar sai ka zo ka bayyana mana, ba sai ka yi rijista da mu ba, don mu ba mu ne custodian na sunna ba, mu ma members ne. Kai ma ka je ka zama member. Kuma membership na sunna baya buƙatar ka yi rijistarin kanka da kowa bayan rijistar da kake da ita da Allah ta ce la ilaha illallah, da rijistar da kake da ita da manzan Allah da ka ce Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A ƙarƙashin wannan, mu kanmu muna inkarin ƙungiya da ƙungiyanci da kafawa da shiga ƙungiyar. To kaga ashe dan me za mu ce maka zo ka shiga ƙungiyarmu? Saboda haka ku kiyaye jama'a, don wasu lokacin da muke magana haɗin kai sai suke ganin kamar muna ƙoƙarin su rusa ƙungiyarsu ne su zo su shiga tamu. Yau ai mu ma kyamar ƙungiya muke. Mu abin da muke cewa, a inda kake kawai ka bi gaskiya. Duk inda kake ka bi gaskiya, shikenan ya isar maka. Mu ɗin nan yanzu ba zuwa muka yi muka yi rijista da wasu ba. Rijistan mu kenan da Allah da manzon Allah, iyakacinta kenan. Ba wasu waɗanda suke su ne shehunnan wannan tafiyar, don haka mun je mun yi rijista da su, babu. Ba ƙungiya ba ce, ba ɗariƙa ba ce, ba mazhaba ba ce, tafarki ne wanda Annabi ya zo da shi. Kana da Bukhari, kana da Muslim, kana da Risala a ɗakinka, kana da Ƙur'ani, kana da abun bi, ya ishe ka, shi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To jama'a, kun ji waɗannan ainihin al'amura waɗanda kullum muke faɗi. To sa'an nan kamar yadda nake cewa, daga cikin manhajin ahli sunna shine gabatar da hadisai ingantattu, banda hadisan ƙarya, banda hadisai waɗanda suke masu rauni. To a nan ne jama'a zan tsaya, zan ɗan fara magana kaɗan wadda zan rufe. Da dama daga cikin waɗannan littafai waɗanda muke magana su zama madogara, musamman manya-manyan littattafan nan da na yi muku isharar su jiya, kamar wannan littafi da ke gabana, wanda yake duk bayanan nan da nake karantowa muƙaddimar ta haƙiƙin shi ce wadda Dr. Ahmad Sa'id Ibn Hamdan Al-Ghamidi ya yi, wadda in ka samu wannan littafin to ka samu wannan ainihin muƙaddimar da ke hannuna. Gashi, Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a min al-Kitabi was Sunna wa ijma'i sahabati wat tabi'ina min ba'dihim. Wannan littafi sunan shi Sharhin Aƙidar Ahli Sunna da sauran jama'an Musulmi daga Alƙur'ani da Sunna da kuma haɗuwar sahabbai da tabi'ai waɗanda suka zo bayansu, Al'imamun Lalaka'i. Kaga wannan littafi mujalladi 6 ne.
Amma an yi wani sabon ta haƙiƙi wanda aka bar shi a mujalladi biyu. Duk ɗaya ne, ta haƙiƙin ne da takhrijin kawai za ka ɗan ga akwai nan ya ƙara bayani, amma duk littafin ɗaya ne. Don haka gashi nan ana sai da shi, bai wuce ₦2,000 ba. Ka siya ka je ka karanta. Haka littafin Ash-Shari'a na al-Imam al-Ajurri, gashi nan ainihin ana siyar da wannan littafi Ash-Shari'a, ka je shi ma ka karanta. Waɗannan suna daga cikin littafan. Ga littafin Kitabu Tauhid na al-Imam Ibn Khuzaima. Duk waɗannan littafan ga sunan. To abin da nan nake so in ja hankalinmu shine, masu waɗannan littattafan sun rubuta littattafan ne a zamunan da, a cikin shekara ta 200 zuwa shekara ta 300, wato a ƙarni na uku da ƙarni na huɗu, galibinsu a wannan zamanin. Sai wannan malami shine ya tsallaka ma zuwa ƙarni na biyar, shi Malam Lalaka'i. Sun rubuta a wannan zamanin. Yadda ake rubutu shine, duk abin da zaka kawo sai ka kawo isnadi, cewa malam wane ya karantar da ni daga wane, daga wane, daga wane. Ta hanyar haka masana sai su duba. Masana da zaran sun duba sai su gane wannan ya tabbata, wannan bai tabbata ba. To amma sai ilimi ya rauni daga baya, yadda yake ba a iya bambancewa, ba a iya gane abubuwan har sai an samu malamai sun zo sun bayyana. Shi yasa kaga aka yi ta samun malamai suna aiki akan waɗannan littattafai. Sai ka ji an jawo hadisi a cikin Kitabut Tauhid, sai kaga a ƙasa Profesa Samir ya ce wannan hadisin da'ifi ne ko sahihi ne ko munkari ne. To kenan abin da nake so yanzu in ja hankalinku, ya 'yan uwana, waɗannan littattafan da muke cewa a mai da su madogara, su kuma sai an tace abin da ke cikinsu a bisa haske na ilimi. In ba haka ba, a cikinsu akwai riwayoyin da su malaman sun san ba su inganta ba, kuma sun kawo su ne don su bayyana ba su inganta ba, kuma sun bayyana ba su inganta ba ɗin ta hanyar kawo isnadi. To amma rashin ilimin isnadi ga wasu, in wani ya karanta sai ce, "A ai a cikin littafin ku gashi kun kawo wannan, yana nuna kuma kun yarda da wannan ne." Malamin hadisi ya gani sai ce, "Yanzu kai wannan baka ga abin da ke ciki ba?" Sai ce, "A yau me ke ciki?" Sai a ce, "Baka ga wani ba a cikin hadisin?" Sai ce, "A wane?" Sai a ce mishi, "Duba littafi kaza." Da ya duba sai ji an ce wane e kazzabun, wane ya makaryaci ne. Sai a'udhu billahi, ashe riwaya ce. Sai dama an kawo ne dan a bayyana maka iyakacin riwaya kenan, ka ganta makaryaci ne ya ruwaito ta. To waɗannan littattafan gaba ɗayansu, ban rage ko ƙwaya ɗaya ba, suna buƙatar sai an yi musu wannan aikin. Kitabul Arsh na al-Imam Zahabi, Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na al-Imam Zahabi, Aqidatu Salaf Ashab al-Hadith ta al-Imam Sabuni, duk waɗannan littattafan. Amma ina faɗa maka wannan maganan ne ina mai cewa dukkansu kuma an yi musu wannan aikin, walillahi alhamd. Babu wani littafi ƙwaya ɗaya daga cikin waɗannan littafan da nake cewa ka mayar da shi madogara sai ka samu wani malami masani ya zauna ya bayyana matsayin hadisan da ke ciki kaf. In aka ruwaito hadisi, yanzu dubi hadisi na 722 a cikin Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima. Gashi nan ya kawo hadisin, Annabi ya ce, "Man mata wa huwa yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah fa haramun ala nari an tat'amahu." Wanda duk ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzan Allah ne, Allah ya haramta wuta ta ci naman shi. A ƙasa sai malamin ya ce sahihun, wannan hadisin sahihi ne. An fahimta jama'a? Da ya sake kawo na gaba kuma sai kuma ya sake cewa hasanun. Da aka sake tafiya kuma sai sake cewa sahihun. Haka za ka yi ta gani. To duk waɗannan littattafai jama'a, malamai na hadisi a wannan zamanin, waɗanda dama al'imamu Ibn Mubarak almajiran shi sun tambaye shi, suka ce, "Ala gafata malam, waɗannan hadisan yadda kake tace mana su, idan ka mutu nan gaba wa zai mana wannan aikin?" Sai ya ce, "Ya ishu lahal jihabiza." Har duniya ta tashi waɗannan hadisan sai an samu masu iya bayyana su. Don haka kar ku damu. Saboda haka ya ɗan uwana ɗalibin ilimi, daga yau ɗin nan ka je ka fara koyon ilimin hadisi. Mai yiwa kana daga cikin waɗanda Allah zai aiki da su domin tace addini ɗin. Saboda haka jama'a, ina mai jan hankalinku zuwa ga waɗannan littattafai, irin littafin As-Sunna na al-Imamu Ibnu Abi Asim, da littafin ainihin Raddu Darimi alal Muraisi, da littafin ainihin Kitabu Tauhid na Ibnu Khuzaima da na Ibnu Manda, da littafin Kitabul Iman da Al'ibanatul Kubra ta al'imamu Ibnu Batta Al'ukubari. Duk waɗannan littattafai, kamar yadda ka ji jiya na kawo maka, na ce maka sun fi 500.
Malamai duk sun yi aiki a kansu, sun tace su. Saboda haka in ka je siyan littafi, ka faɗaka kawai, karka ce a baka Bulugul Maram, sai ka ce a baka Bulugul Maram wanda Samir ya yi tahqiqin shi, ya yi takhrijin shi. A baka Riyadus Salihin wanda Ali Hassan ya yi takhrijin shi, ya yi tahqiqin shi. A baka littafin Sharhu Sunna wanda Shu'aibul Arna'ut da Zuhair Shawi suka yi tahqiqin su. Ka rinka haɗawa da haka, ba kawai ka ce littafi kaza ba. Don wannan abin da nake faɗakarwa, galibi malamanmu a ƙasar nan ma ba san haka ba. Don wani mai littafi ya taho gari ya gari wuri na, ya ce suna da littafai kaza kaza wata shekara. Sai ni ce mishi, to ya kamata ka kawo mu ga wanne irin ɗaba'a, wanne irin ta haƙiƙi. Sai ce wallahi yana hudda da malaman garin su kaza kaza, amma bai taɓa jin wannan magana ba. Sai na ce, to bar malaman garin ku, ni abin da nake gaya ma, ni dai zan sai littafi ya kamata in san wane irin bugu, wane ne ya aikin editing na littafin, yaya kuma quality na aikin editing din nashi, saboda ɗalibi ya amfana. Jama'a musulmi, kamar yadda kuka ji na bayyana, duk waɗannan bayanai za ku same su in an zo an yi photostat na wannan littafi. Littafi ne gashi, Marahilu Zuhuril Biɗa, Asbabuha wa Mawqiful Ummati Minha, wallafar Dr. Ahmad ibn Sa'id ibn Hamdan al-Ghamidi. Gaskiyar lamari muƙaddima ce jama'a malamin ya yi a lokacin da yake ƙoƙarin ta haƙiƙin wannan littafin. Wannan littafin malamin nan shine malamin farko da ya ta haƙiƙin shi a wannan zamani. To a cikin muƙaddima tashi ne aka ciro wannan. Na haka duk wanda yake da wannan bugun mai mujalladi 6, to shi ba sai ya sai photostat ɗin nan da muke cewa ba. Wanda bai da shi kuma gashi nan za a bayar, za a ainihin yi photostat din insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, wannan shine sharhin hadisin farko daga cikin ainihin hadisan da al-Imam al-Baghawi ya kawo, idan ba ku manta ba. In ba ku manta ba, ya kawo hadisi na biyu ko hadisin dattijo Dimamu dan Tha'laba, wanda ya zo daga ainihin kabilar ainihin wato Bani Bakar. An fahimci wannan? Malamai suka ce a shekara ta 9 ne wannan dattijo ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan masu wa'azi sun je ƙauyensu sun yi musu wa'azi. To shikenan sai jama'a suka ce, Dimam, kai ne dan bariki, ko kuka saba zuwa alƙarya, ka je ka binciko mana yadda labarin mutumin nan yake. Dimam ya taho da raƙumin shi ya zo har masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In ba ku manta ba, ya ce ya zo ya tambayi wane ne cikin ku Muhammad. Suka ce wannan farin mutumin nan da ke kashin gide. Kun ga abin da muke ƙara tabbatarwa, Annabi yana cikin sahabbai amma ba a iya gane shi ba. Me yasa? Saboda baya sanya wasu tufafi da suka sha bamban da nashi da nasu. An fahimta jama'a? Ba wani zama ike yi wasu karti su ne mishi fifita, shi kuma yana hararen mutane ba. Yana zaune cikinsu ne ya saje, don haka wannan mutum bai gane shi ba har sai da aka nuna shi. Ya ce, kai ɗan Abdulmuɗallibi, na zo zan yi maka tambayoyi, zan tsananta maka. Yawa Annabi tambayoyi game da rukunai na addinin Musulunci. A cikin riwayar da muka karanta ba ku ji hajji ba, amma gaskiya hadda hajji, domin riwayar da muka zo muka karanta daga baya ta tabbatar da haka. In ba ku manta ba, na zo muku da riwayar Musnadul Imam Ahmad. Aka ce Dimamu dan Sa'alaba da ya koma garinsu a guje ya ɗauki raƙumi ya je. Ana zuwa sai aka kewaye shi, to Dimamu yaya? Ya ce ai na je na haɗu da mutumin nan, kuma duk abin da masu wa'azin nan suka zo suka yi mana wa'azi cewa la ilaha illallah, a yi sallah, zakka, aikin hajji da sauran ibadojin nan duk gaskiya ne. To amma Dimamu, kamar yadda muka ji a cikin riwaya Imamu Ahmad, aka ce yana zuwa fakana awwala ma takallama bihi an ƙala. Yana isa gari jama'a suka taru, sai ya ce me? Bi'satil Lata wal Uzza. Ya jama'a, Allah ya tsine wa Lata da Uzza. Ƙalu, suka ce, mah ya Dimam, kai Dimam tsaya, a'udhu billahi, wai wai wai, ittaqil baras, wallahi ka guji ruwan zafi, gumaka za su watsa maka cutar ruwan zafi, wal juzam, za ka zama kuturu kana zagin alloli, ittaqil junun, za ka haukace kai. Kala, sai ya ce, wai lakum, tir da ku, kuma kun zama abin tausayi, innahuma wallahi la yadurrani wa la yanfa'an, Allah ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. Ku yi haƙuri, na ƙara so ƙarshen ne saboda a ƙarshen karatunmu wannan wurin bai shiga ba. Ce inna Allah qad ba'atha rasulan, Allah ya aiko da manzo, wa anzala alaihi kitaban, ya saukan mishi da littafi. Jama'a, kun ji abin da na gama faɗi ɗazu. Ma'aunin da ake gane gaskiya da ɓata ko shine Ƙur'ani da Sunna. Amma dan kana ƙungiya kaza, ni ina ƙungiya kaza, ba kai saka ce min na ɓata ba. Yau kai ma ba ƙungiya kake ba, kai ma ɓatacce ne. Ina ɗariƙa, kai ma kana ɗariƙa. In shirya kake, ni ma ita nake. In ɓata ne, duk jirgi ɗaya kwaso mu. Amma wane na Ƙur'ani da hadisi, wane yana hayaniya da ruɗani, to yanzu za a iya gane wanne ne ya ɓata. Dimamu ɗan Sa'alaba ya ce musu Allah ya aiko da manzo, ya saukan mai da littafi, istanqadhakum bihi mimma kuntum fihi, ya kuɓutar da ku daga abin da kuke a ciki. Wa inni ushhidu ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni na musulunta. Inni qad ji'tukum min indihi bima amarakum bihi, na zo muku da abin da ya umarce ku da shi, wa nahakum anhu, kuma abubuwan da ya hane ku. Qala, mai riwaya Abdullahi dan Abbasin ya ce, fa wallahi ma amsa min zalikal yau wa fi hadirihi rajulun wa lam ra'a illa muslima. Dimam da ya zo da wannan jawabi, jama'a, kafin yamma ta yi duk garin sun musulunta, ba wani namiji ko mace wanda ya zauna wanda ba musulmi ba. قال يقول ابن عباس فما سمعنا بوافد قوم كان أفضل من ضمام ابن ثعلبة. Suka ce ba mu taɓa samun wanda ya wakilci mutane ya yi musu alheri irin Dimamu ɗan Sa'alaba ba. Kun san ba ku manta ba, mun karanta hadisin a cikin Sharhu Sunna, kuma na ce muku Bukhari da Muslim sun ruwaito shi daga Anas, amma riwayar Imamu Ahmad ta zo ne daga sahabi Abdullahi dan Abbasin, ita ma ingantacciya ce. To wannan hadisi dai sahihin hadisi ne kamar yadda ainihin muka faɗi, babu shakka. Kuma wannan hadisin yana tabbatar mana da cewa salloli biyar ɗin nan tabbatattu ne a musulunci. Sannan yana tabbatar mana da cewa azumin Ramadan tabbatacce ne a duk shekara musulmi yayi. Sannan wannan hadisi yana nuna maganar da malamai suka faɗi. Ku ji ta. Duk wanda ba malami ba, idan ya riƙe fatawar wani malami na gaskiya, ma'ana malami mai bin gaskiya, idan kai ka riƙe shi kana bin shi, to ka zama mumini. Kenan baya lazimta sai ka san dalilan imani ɗaya bayan ɗaya, amma malamai su suka san dalilan imani ɗaya bayan ɗaya. Amma awam, gama gari, abin da ake so ka samu ingantaccen malami, kai building confidence akan shi, shikenan. Duk abin da ya gaya maka in ka bi, wannan ya isa. Ta ina muka gane haka? Shine Dimamu ɗan Sa'alaba. Ai kun ga a wancan lokaci ya karɓi addinin musulunci, wannan ita ce ingantacciyar magana. Ya taho wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya zo ya tabbatar wa da mutanen shi, kuma mutanen nan nashi da ya zo ya gaya musu kawai shikenan sai suka yi imani. Yanzu kun ga su ba su suka ɗauki karatun ba, wa'azi kaɗai aka yi musu, suka yi imani da wa'azi ko? To don haka ba a cewa sai malamai ne kawai suke da imani, a'a, gama garin mutane ma waɗanda ake musu wa'azi suke yadda da abin da ake faɗi musu na gaskiya na Ƙur'ani da hadisi, su ma muminai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan wannan hadisi ya nuna cewa ana aiki da hadisin mutum ɗaya, domin Dimamu ɗan Sa'alaba shi kaɗai ya kai da komowa tsakanin Annabi da mutanen shi, kuma mutanen shi suka yadda. Kuma matsalolin da ya ɗauko akwai matsalolin aƙida da na ibada. Na haka ana aiki da hadisi ahad. To menene hadisi ahad? Shine duk hadisin da waɗanda suka ruwaito shi ba su kai a ce mutawatirai ba. Mutawatirai su ne a samu sahabbai, tabi'ai, kowace ɗabaka suna da yawa. To ko da mutum ɗaya ko biyu ko uku suka ruwaito hadisi ko makamantan haka, in dai mutanen kirki ne daga farko har zuwa ƙarshe, mas'ala aƙida ko mas'alar imani ko mas'alar tauhidi ko ibada ko mu'amala, za a iya karɓe. Wannan hadisi yana tabbatar mana da haka. Sannan wannan hadisi yana nuna mana Dimamu ɗan Sa'alaba yana da kaifin hankali. Kun san me? Saboda duk mutumin da ya iya gane bambancin shi daga inda ya samu kanshi ko, to yana da hankali. Idan kai ɗan birni ne ka je ƙauye ko, to ka rinka ƙoƙarin bayyana musu kanka. Ka rinka cewa to sai ku yi haƙuri da ni, kun san ni mutumin birni ne. Saboda la'asar za ta yi sai ka fito kana hira da matarka. To kaga a ƙauye me za a ce? Ka je gaida kakanninka ne a ƙauye, kai ɗan boko daga Abuja. La'asar ta sai ka kamo hannun matarka sai ka zo sai ku fita bayan gari ku shimfiɗa tabarma.
Tana ɗan ɓare gyaɗa tana saka maka a baki, tana ɗan lakata hancinka haka. Kaga sai ka ce wa mutanen ƙauye, to ku yi haƙuri dai baba, kun san mu 'yan bariki ne. To kana da hankali, amma in ka basu suka yi ta zargin ka, ka fahimta? To Dimamu ɗan Sa'alaba ya san cewa mutanen bariki su ne wa mutumin ƙauye wani irin kallo. To don haka da ya zo sai ya ce, to jama'a, cikin ku waye Muhammadu ne? Aka ce farin mutumin ne. Ya ce, to kai ne jika Abdulmuɗallib? Ya ce eh. Ya ce, to zan yi maka tambayoyi kuma zan tsananta, amma kaka ji haushi na. Yawwa, to kaga duk abin da yayi to yayi shimfiɗa. To wannan ya sa malamai sun jinjina wa Dimamu ɗan Sa'alaba saboda ya ba da uzuri kafin ya yi kalmomin shi. Aka ce to daga nan ake gane mutum mai natsuwa, shine duk inda ka je sai ka ce, to jama'a ku yi haƙuri, kun san ni ba ƙauye ne, ko jama'a ku yi haƙuri, kun san ni kaza ne. Ko an fahimta jama'a? Wannan yana da kyau, yana nuna kaifin hankalinka. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan wannan hadisi ya nuna mutum ya nemi tabbatar da al'amari ta hanyar rantsuwa, shine jawazul istihlaf alal amril muhaqqiq. Me yasa? Saboda sai da ya ce fa billazi khalaqa sama, ina gama ka da Allah wanda ya halicci sama, Allah ne ya aiko ka? Ma'ana kamar yana rantsar da annabi ne, ka rantse da Allah da gaske kake? Annabi kuma sai bai ce a dan me zan rantse, ga gaskiya ga rantsuwa. A'a, inda dai kana da gaskiyar rantse ba komai. Sannan wannan ya nuna kamar yadda malamai suka ce mutum ya gabatar da wata muƙaddima ko sharar fage wadda za ta taimaki jama'a su wa magana shi kyakkyawar fahimta. Sai ka ce, to da Allah a yi haƙuri, ni ina magana ina da zafin zuciya, kuma a yi haƙuri da Allah wani lokacin ina da in'ina. Duk sai ka gabatar da irin wannan in ka zo magana. Ko kun fahimta? Saboda kun san mutane suna da ɗabi'u iri-iri. Ko kuma in ka miƙe ka ce akar makallahu a yi haƙuri, ni ba sakwace na, na ga kuma ku Kanawa na. To kaga duk inda ba sakwace ya shiga cikin Kanawa ana samun tataɓurza, duk inda ba Kano ya shiga cikin Sakwata ana samun tataɓurza. To in ka je sai ka yi togaciya, ka ce ni ba sakwace na, daga birnin Shehu nake. Ina fata an gane. To wannan uzurin da zaka bayar ka gyara yanayi, sai ka ga duk wani abu in kai madadin ka ba da dariya ko sai a yi sha'awarka, sai ka ga kayi abokai. Ko kun fahimta jama'a? To wannan yana daga abubuwan da suka faru a cikin wannan hadisi. Sannan Hakim ya kafa hujja da wannan hadisi a matsayin shi na malamin hadisi, ya ce wannan hadisin ya nuna ka rinka neman uluwi a cikin isnadi. Wato uluwi a cikin isnadi shine ka samu doguwar hanya, to sai kai ƙoƙarin ka je ka samu gajeruwar hanya. Mai wa'azi ne ya je musu, wanda mai wa'azin sahabi ne, sai Dimam ya taho headquarter ya ji karatun da kanshi. Yanzu kun ga da isnadin ya yi tsawo, sai ya ce wane ya ce annabi ya ce. To yanzu fa sai ce annabi ya ce. To shine uluwi da nuzuli. Wato da isnadin nazil ne, da hanya ta yi tsawo, akwai ƙarin mutum guda. Amma yanzu da ya zo headquarter Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jiyo fa, shikenan sai ya zama an samu uluwi. To al-Imam al-Hakim ya tattauna wannan a cikin littafin shi mai suna Ma'rifatu Ulumil Hadith. To sannan malamai sun tattauna wai Dimamu dan Sa'alaba ya musulunta daga wa'azin da ya ji a ƙauyensu ne ko sai da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Wasu malamai sun tafi akan cewa Dimamu ya zo yana kafiri ne, amma ya bar wurin Annabi yana musulmi. Amma dai gaskiya manya daga cikin masana irin su al-Imam al-Bukhari sun kafa hujja da cewa gaskiya Dimam ya zo a musulmi ne, wato ya musulunta tun daga ƙauyensu. Don haka da ya zo yana tabbatarwa ne kawai cewa ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, yana tabbatar musu da cewa shi dai kam yana nan ainihin akan imani. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, wannan su ne ƙarshen tattaunawar da za mu yi. Al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad al-Baghawi yake cewa babu bayani a'malil Islami wa thawabi iqamatiha. Babu bayani a'malil Islami wa thawabi iqamatiha. Kun ga wurin ko?
Babin da ke bayanin ayyuka na musulunci. Waɗannan ayyuka ne na musulunci, jama'a? Abin da ake so a bayyana maka a ƙarƙashin wannan babin shine abin da ya shafi kalmar shahada, sallah, azumi, zakka da hajji. Duk waɗannan ayyuka ne, hatta faɗin la ilaha illallah ɗin, hatta sallah, azumi. To menene falalar la ilaha azumi? To menene falalar la ilaha illallah? Menene falalar sallah? Menene falalar aikin hajji? Menene falalar azumi da zakka? Imamul Bagawi yake cewa babu bayani a'malil Islami wa thawabi iqamatiha, babin da ke bayani akan ayyukan musulunci da kuma lada na aikata su. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Lallai waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na gari, to aljanna firdausi. To ina so ku kiyaye, Hausa muke, Allah ya kawo shi da jam'i ne, aljannatai na firdausi su ne za su kasance musu masaukai. Ranar farko da za ka shiga aljanna, to masauki da za a fara maka to ita ce aljannar firdausi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ko kun fahimta, jama'a? Ma'ana mafi girman aljanna ita ce masaukinka na farko. To yanzu wannan ayar tana bayyana falalar ayyukan musulunci. To daga cikin ayyukan musulunci akwai innal ladhina amanu, imani, sannan wa amilus salihat, ayyuka nagari. Shine kana da imanin kuma ka aikata abin da Allah ya ce, abin da manzon shi ya ce, to kana da babban sakamako na cewa aljannar firdausi ita ce masaukinka a ranar alkiyama. Wannan karatu ya zo a cikin Suratul Kahfi aya ta 107. Wa qala, kuma Allah ya ce, allazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na gari, tuba lahum, madalla da su, wa husnu ma'ab, kuma makomarsu ta kyautatu. Tuba ana fassara ta yadda ka ji na ce tuba, madalla. To wannan kalmar sai in kana jin Hausa za ka san matsayinta, dan Bahaushe in ya ce madalla to ya gama kaiwa matuƙa wajen yabawa. Ce kai wane madalla da kai, kai wa husnu ma'ab, sannan makoma ta yi kyau, ka yi kyakkyawan ƙarke. To duk mutumin da ya imani da Allah ya ayyuka na gari, to madalla da waɗannan mutane, kuma makomarsu a ranar lahira ta kyautatu, a nan duniya kuma madalla da su. To kaga wannan ayar ita ma tana tabbatar mana da ayyuka na musulunci. Daga ciki akwai imani, akwai kuma ayyuka na gari. To menene aiki na gari? Shine ka yi imani da Allah, sannan kuma ka aikata abin da Allah ice kamar yadda ya ce. Kar ka ƙara, kar ka rage, kar ka kawo wani feleke ko salo. To sai a ce ka yi aiki na gari. To sai Allah ya ce tuba. Ka ji ma'ana ta farko ta tuba kenan. Ma'ana ta biyu ita ce tuba wata bishiya ce a cikin aljanna. Hadisi kuma ya tabbata da haka. Wata bishiya ce a cikin aljanna wadda take da manyan rassa, wanda reshenta guda ɗaya idan ta sake shi, sai ɗan aljanna ya yi tafiya a cikin inuwar reshen, tafiya a ƙasa ta shekara 500 a cikin inuwar kawai. Sai Allah ya ce to duk wanda ya imani da shi, ya aiki nagari, a cikin aljannar da za a bashi akwai bishiyar ɗuba. Tafiya shekara 500 a cikin inuwar ta guda ɗaya kawai. To aljanna ka za ka samu wannan bishiyar. Ma'ana ta biyu ta tuba kenan. A ƙa'ida ta ilimin tafsiri ko ba ka iya rinjayar da ɗaya fassara akan ɗaya a nan, domin in aka samu irin wannan bishiyar to ya tabbata tuba ɗin, sai kuma a ce madalla, kai ka more, ka yi ta. Ko kun fahimta? Wannan kuma ita ce aya ta 29 a cikin Suratul Ra'ad. Qala, sai ainihin al'attari, ku kiyaye, dama mun ce za mu yi gyara a kai, ba utaridi ba ne, Attari shine almajirin al-Imamul Baghawi. In ba ku manta ba, nan mun tattauna wannan mas'ala a inda ainihin muke magana dangane da wani isnadi wanda ya zo da irin wannan ƙala ɗin. Kun tuna, jama'a? Hadisi na huɗu ko? Na'am. Muhammad ibn As'ad al-Attari. A cikin wannan nuskar taku, wannan taba'ar taku, sabuwar bugun nan, ya ce Utaridi. Kuskure ne, can gaba shi ma ya gyara, Attari ne. An gane? Muhammad dan As'ad al-Attari. Muhammad dan As'ad al-Attari shine muqawwilu qala din. Qala, an gane? Muhammad dan As'ad al-Attari ya ce: حدثنا الشيخ الإمام الحسين بن مسعود قدس الله روحه، أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أنبأنا محمد بن إسماعيل، أنبأنا عبيد الله بن موسى، أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان، عن عكرمة بن خالد، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kun ji wannan isnadin na Bagawi a inda ya tike a kan Malam Muhammad ibn Yusuf. Muhammad ibn Yusuf shine Alfiryabi, almajirin Bukhari wanda ya ruwaito Sahihil Bukhari. Shi kuma ya ce: an ba'ana Muhammad ibn Ismaila, Malam Muhammad dan Ismaila ya ainihin ba mu hadisi. Shi kuwa Muhammadu dan Ismaila, Bukhari kenan, yake cewa: an ba'ana Ubaidullahi ibn Musa, Ubaidullahi dan Musa ya ba mu labari. Ubaidullahi dan Musa ya ce: akhbarana Hanzalatu ibn Abi Sufyana, malaminmu mai suna Hanzalatu dan Abi Sufyana ya ba mu labari, an Ikrimata ibn Khalidin, daga Ikrimatu dan Khalidin, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga babban sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda. Qala, Abdullahi dan Umar ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan shika-shikai guda biyar, dirkoki guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma lallai Muhammadu manzon Allah ne, wa iqamis sala, da tsaida sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wal hajji, da kuma ziyarar ɗakin Allah da nufin ibada ta aikin hajji da umara, wa saumi Ramadana, da azumta watan Ramadan. Al-Imam al-Baghawi ya ce: hadha hadithun sahihun muttafaqun ala sihhatihi. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim ma sun haɗu a bisa inganta shi. An fahimta, jama'a? Bukhari ya fitar da wannan a cikin Kitabul Iman, Muslim ma ya fitar da shi ainihin a cikin Kitabul Iman. Gashi na mala ya ce: wa akhrajahu Muslimun, haka kuma Muslim ya fitar da wannan hadisi, an Muhammad ibn Abdullah ibn Numair, daga al-Imam Muhammad dan Abdullahi dan Numair al-Hamdani, an abihi. Muhammadu dan Abdullahi dan Numair ya ce ya ruwaito wannan hadisi daga ainihin mahaifin shi mai suna Abdullahi dan Numair Alhamdani, an Hanzalata, daga Malam Hanzala. To Malam Bagawi kaji ya ruwaito maka sunna, to zai fara maka sharhin ta. Sai ce: wa Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, shi Abdullahi dan Umar dan Khattabi, sahabin wannan hadisi, Abu Abdurrahman, a nemi shi alkunya da cewa baban Abdurrahman, domin zahiri sunan ɗan shi na farko kenan. A sunna ɗanka na farko shi ake maka alkunya da shi, ‘yarka ta farko ita ake maka alkunya da ita. Wannan ita ce sunna. Haka ke ma ‘yarki ta farko ita ake miki alkunya da ita, ɗanki na farko shi ake miki alkunya da shi. To ainihin ya ce Alƙurashi, Abdullahi ɗan Umar ba Ƙuraishe ne, Al'adawi, kuma ɗan ƙabilar Banu Adiyin, saboda yana bin baban shi ne ai. Idan babanka Inyamuri ne, haka kai ma za a ce Inyamuri ne kai, ko da uwarka ko Balarabiya ce ko Baƙuraishiya ce, haka abin yake. Saboda haka duk abin da ya bi Umar ya bi Abdullahi dan Umar. An gane? Sai ainihin wato mala yake cewa kabilatun minal muhajiri, su kabilar Banu Adiyin, kabilar su Umar ko, suna daga cikin kabilun da suka yi hijira daga Makka suka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mata bi Makka ba'adal hajji, ya rasu a Makka bayan aikin hajji. Abin da ya faru, an je aikin hajji ne a lokacin wannan sarki Hajjaj. To sai Abdullahi dan Umar ya matsa da wa'azi. Hajjaj kuma baya jin daɗin wa'azin, amma kuma ya kasa karo da Abdullahi saboda sahabi ne.